Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Likita bokan Turai, likitoci sun gano wani kyankyaso mai tsawon santimita 3 a kanannaɗe a hanjin wani mutum bayan da ya shafe tsawon lokaci. Ko da yake dai binciken likitocin sun gano cewar ya samu kyankyason ne bayan sharɓan dabgen ragadada. 'Yan sanda sun gurfanar da wata mata aure a gaban kotu bisa yunƙurin jefa maƙociyarta rijiya, kaji fitar katirka. Har yanzu dai masu fama da ciwon ƙoda a asibitin Malam Aminu Kano na ci gaba da kiraye-kiraye ga tajirin nan Alhaji Aliko Oil da yawa Allah da ma'aiki ya zo ya buɗe sabon sashin wankin ƙoda da ya gina sabo fila asibitin. A hannu guda su ma marasa lafiya a asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam Urology sun roƙi gwamnan Kano kan ya duba asibitin bisa yadda ya zama hedikwatar sauraye da kuma cutar malaria da kuma sauran rashin kintsi da ke addabar asibitin. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdullah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka wanda masallan magana kan ce ka sha kallo. Lafiya uwar jiki babu mai fushi da ke, wannan shine kirarin da ake wa lafiya. Makasudin yaye wannan labulen shiri da wannan batu shine yadda har yanzu masu fama da lalurar wankin ƙoda ke ci gaba da kiraye-kiraye ga attajirin nan Alhaji Aliko Oil da yi wa Allah da ma'aiki ya buɗe sabon katafaren sashin wankin ƙoda da ya gina asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Bisa yadda iyalan masu fama da ciwon ƙodar suka shaida wa Inda Ranka cewar tsohon sashin asibitin da kuma tsofaffin injinan wankin ƙoda sun fara gajiya. Sannan kuma galiban idan aka ɗora marasa lafiya akan gado domin yi musu wankin ƙodar suna ji kamar ba a yi ba sakamakon galabaita da injinan suka yi. Don haka ya sanya 'yan uwan masu fama da ciwon ƙodar suka shigo a madadin mazajensu da waɗanda suke wakilta suke roƙon Alhaji Aliko Oil kan yi wa Allah da ma'aiki ya zo ya buɗe wannan sabon sashi da ya gina.
Sunana Halima daga Aminu Kano Dialysis. Mun zo nan Freedom muna kira da babban murya dan Allah dan Annabi. Wayannan manya Aliko Oil da Something Bebeji muna kira gare su dan Allah dan Annabi su taimaka wannan sabon guri da aka buɗe a buɗe a fara aiki. Mashinan gaba ɗaya sun mutu na gurin. Kullum in patient ɗinka ya hau kana fargabar ya za a yi ya sauka. Za ma ka ji wani lokacin patient in an sauka zai koma gida a cikin wani yanayi. Kai a fargaba shi a fargaba.
Su taimaka mana da girman Allah, inda Allah ya ba su iko buɗe wajen nan, don girman Allah su taimaka su buɗe ko ran iyayenmu zai tsira da lafiyarsu.
To kan wannan batu dai filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin attajiri Alhaji Aliko Oil ta wayar tarho, amma har yanzu ba mu dace ba. Da fatan kuma duk wanda ke kusa da shi zai taimaka wajen mika wannan saƙo gare shi. Allah Ubangiji ya sa wannan saƙo ya je gare shi cikin sauƙi, kuma dai sakamakonsa yana ga Allah ne. Domin ko wannan katafaren aiki ne na alkhairi da ya yi. Allah ya ba da irinsu masu yawa da za su gaba da irin wannan aiki na alheri. To tun da dai mun faro shirin da batun lafiya, bari shirin ya yi dogon zagaye daga asibitin koyarwar na Malam Aminu Kano zuwa asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam Urology da ke kan titin zuwa Katsina nan Kano. Wata majiya ta ce asibitin fa a yanzu yana cikin rashin kintsi, inda ta shaida wa Inda Ranka cewar akwai tarin matsaloli da ke addabar wannan asibiti da suka haɗar da rashin ruwa, domin ku a wasu lokutan 'yan garuwa za ka gani da kurar ruwa sun shiga asibitin domin dai kai wa marasa lafiya da ma masu jiya. A hannu guda kuma sun ce wata da watanni ba ga girmawar wutar lantarki ba, hatta katon inji da za ka ga an tasa to babu shakka za a tashe shi ne lokacin da za a yi wani aiki ko na operation. To amma idan aka kashe shi to asibitin zai ci gaba da zama cikin halin duhun dukununin rashin wutar lantarki. A hannu guda kuma suka ce idan dare ya yi sai dai marasa lafiya da majiyyata su fito waje su ɗaɗɗaura gidan sauro a shiga a kwanta, sakamakon yadda sauro yake wa asibitin ƙawanya. Har ma marasa lafiyar suka ce asibitin fa ka iya zama wata matattara ko kuma hedikwata ta sauro. A cewar su idan an sallami mara lafiya da mai jinyarsa idan sun koma gida to babu shakka sai malaria ta kama su. Sannan kuma ita motar marasa lafiya da ake ɗauko marasa lafiya ita ma za ka ga an yi fakin ɗinta ta lalace tuntuni. Ban ɗaki kuwa babu shakka duk wanda izo wucewa ta kusa da shi to sai dai ya toshe hanci ko ya kau da kai. Wannan dai kaɗan ne daga cikin matsalolin wannan asibiti. Filin Inda Ranka ya zanta da wasu mutane da ke jiyyar 'yan uwansu a wannan asibiti wanda suka yi ƙarin haske kan halin da asibitin yake ciki.
Da mara lafiya wanda aka yi wa aiki, aikin mafitsara aka yi masa.
Mecece matsalar da kuka fuskanta?
Sauro ce kawai. Wuta jiya dai ta kwana, amma yau dai ba a samu NEPA ba. Yanzu abin da muke buƙata kamar dai sauro muke buƙata ko feshi a samu a yi mana.
Gaskiya dai major matsala shine rashin haske da rashin wuta. Eh, shine. Sannan kuma sai kamar da wannan magana sauro haka, ya kamata gwamnati ta zo ta duba a yi feshi haka gaskiya. Sai maganar ruwa gaskiya.
To kan wannan batu ne wakiliyarmu Aisha Muhammad ‘'Yan Leman ta tuntuɓi shugaban hukumar lura da asibitoci ta jihar Kano, Dr. Mansur Nagoda ta wayar tarho har sau biyu, to amma dai bai ɗaga wayarta ba. Sannan kuma ta tura masa da gajeren saƙo, amma dai ya aiko mata da saƙo cewar yana mitin. To insha Allah za mu ci gaba da dakonsa don jin matsayin waɗannan zarge-zarge da ake wannan asibiti. Allah ya gyara. To wannan kenan. Yanzu kuma sai ƙasar Indiya, inda likitocin ƙasar suka zaro wani zanƙalelen kyankyaso mai tsawon santimita 3 a kanannaɗe da hanjin wani mutum da ake zargin ya shiga cikinsa ne bayan da ya zauna a wata kasuwa sharɓi dabgen ragadada. Wakilin Musunusi Sha'ibu Musa yana da ci gaban labarin.
Likitocin da ke aiki a asibitin birnin New Delhi na ƙasar India sun yi matuƙar kaɗuwa bayan da suka gano wani irin kyankyaso mai tsawon santimita 3 a cikin hanjin wani majiyaci da ke ƙorafin ciwon ciki da rashin narkewar abinci. Matashin mai shekara 23 ya zo asibitin Fortis a garin Basal Kunj, inda ya yi ƙorafi game da matsalolin ciki da ya shafe kusan kwanaki 3 yana fama da su. Ya koka akan matsanancin ciwon ciki da wahalar narkewar abinci wanda ke haifar da kumburin ciki akai-akai. Mutumin ya ce ya ci abincin ne a kasuwar dare kwanaki kaɗan kafin nan ya yi zargin cewa hakan ne ya janyo masa matsalar. Bayan ya yi ƙorafin ne likitocin suka yanke matakin yin gwaji don gano yadda abinci ke aiki a cikinsa da nufin gano dalilin ciwon da ke damun nasa. Abin da ba su yi tsammani ba shine gano wani kyankyaso mai rai a cikin ƙaramar hanjinsa. Bayan gano ƙwaron ne mai rai a cikin majinyacin, rukunin likitocin sun yanke shawarar cire shi ta hanyar amfani da na'urar endoscope. Dangane da yadda kyankyaso mai tsayin santimita 3 ya shiga cikin hanjin matashin, wani masanin ilimin gastroenterologist na India ya yi hasashen cewa zai iya kasancewa ya shiga ta maƙogwaronsa yayin da yake barci.
Lallai likita bokan Turai kenan. Da fata al'umma za a kula. Da kuma rahoton ka ne za mu leƙa ofishin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello. To marabanku. Dakarun Hizba na can sun dukufa wajen koya matasan nan da gwamnatin Kano ta ajiye asibitin Muhammadu Buhari bayan da su daga Abuja bayan shakar iskar 'yanci da kuma koya musu karatu da addu'o'in neman tsari bayan ganin likita da kuma suke yi a asibitin. Ga ma irin addu'o'in da ake koya musu.
أعوذ بكلمة الله التامات من شر ما خلق.
Dr. Mujahideen Aminuddin shine mukaddashin babban kwamandan Hizba na jihar Kano. Ya tsaya a gaban waɗannan matasa ya yi musu gargaɗi da cewar su ƙara kulawa domin Allah fa ya ceci rayuwarsu ya tarfa garin su nono. Domin ku a cewar Mujahideen sun bar Kano ne a matsayin waɗanda ake zargi da laifi. Amma Allah cikin ikonsa da rahamarsa da afuwarsa yau sun dawo Kano a matsayin waɗanda ake koyi da su kuma ake tausaya musu. Don haka ya ce su ji tsoron Allah su yi abin da ya kamata.
Kun tafi a kame, yanzu gashi Allah ya dada ku a jirgin sama. Ba ma ana aka tsaya ba, sai da aka samu waje mai kyau inda za a kula da rayuwa. Fi sabilillahi mai girma gwamna ba abin da za a ce mai sai san barka. Inna dina inda Allah al-Islam. Shi sa ake so ka san ma me musuluncin. To insha Allah saboda na san ana ta aiki haka za mu dinga gugutsura muku shi kaɗan kaɗan. Yanda kafin ku fita insha Allah kun zama shehunan malamai.
Malam Dr. Mujahideen Aminuddin kenan. To su ma dai matasan sun bayyana mana cewar suna samun murmurewa sosai bayan ganin likitoci akai-akai. Ga kaza, ga apple, ga laban, ga kuma dafa duka wanda ita ce abincinsu a kullum.
Ni sunana Jamilu Haruna. Gaskiya ba abin da zan ce sai dai in yi fatan nasara ga mai girma gwamna, kuma alhamdulillah, alhamdulillah, tunda aka ɗauko mu daga Abuja ake ɗawainiya da mu. A gaskiya alhamdulillah, don kullum muna cin abinci da nama da komai, da safe za mu sha shayi, mu ci nama, mu ci abinci.
Ba abin da yake damuna sai dai mu ce Allah ya saka wa mai girma gwamna da alkhairi. Na ji an ce ma ana matsalar wuta a gari. Ni tun da na zo nan gidan ban taɓa ganin an ɗauke wuta ba, kuma ga AC.
To Allah Ubangiji ya sanya a dace da kuma fatan za a ci gaba da godewa rahama Allah da afuwarsa. Domin idan da ba dan yayi haka ba, to Allah kaɗai ya san inda ake a halin yanzu. Yanzu kuma sai kotu, inda 'yan sanda suka gurfanar da wata mata aure a gaban kotun shari'ar musulunci da ke Kurna, bisa zarginta da yunkurin jefa makociyarta cikin rijiya. To ko me dalili? Kilima Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
An gurfanar da Jamila Abdullahi a gaban kotun ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini, ɗauke da takardar tuhumar cin mutunci da kuma tsoratarwa. Bayan da mai gabatar da ƙara Jilani Rimin Keɓe karanto mata, ta musanta. Kotu kuma ta wayi mai ƙara, wato Zainab Murtala Bacirawa, ta kuma bayyana wa kotu cewar suna zaman gidan haya ne, amma ta takura wa rayuwarta da cin mutunci da barazanar kisa, har ma ta ce ta taɓa yunƙurin jefa ta rijiya saboda ta fi ƙarfinta. Kuma ta ce abin da ya haɗa su akan wanda ake tuhuma tayar da ledar makilin a bakin ɗakinta, ita kuma ta ɗauko tayar, ake zargin ta sake dawo da shi, har ma tana cewa ta fi ƙarfinta da mijinta da mahaifiyarta. Ita kuma wadda ake tuhuma ta ce ba gaskiya ba ne, ta ce Zainab ba ta da tsafta, ba ta shara, ba ta wanke ban ɗaki. Daga ƙarshe kotu ta sanya ta a hannun beli bisa sharaɗin ba za su ci gaba da zama waje ɗaya ba har sai an kammala wannan shari'ar. A wani labarin kuma daga dai wannan kotun, 'yan sanda ne suka gurfanar da wasu mutane bayan da 'yan sandan Jakara suka kammala bincike a kansu. Mutanen dai, wato Abba Yahaya da Abubakar Ahmad da kuma Usaini Suleiman, an gurfanar da su bisa kunshin tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da ɓalle shago da sata da samunsa da kayan maye da kuma tada fitina a cikin jama'a. Bayan karanto musu, Abba ya amsa laifi na huɗu amma ya musanta sauran laifukan. Su kuma sauran sun musanta dukkan laifukan da ake tuhumar su. Kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 5 ga watan 12 na wannan shekarar. Nan take Usaini ya Usarki Rijiyar Lemo ya saka su a gadon ɗan alƙali. Ana dai zargin su da zuwa shagon mai ƙara, wato Hadi Habibu Ayuba Sani Mai Nage, mazaunin unguwar Sani Mai Nage, inda ake zargin sun sace masa wani asusu a shagonsa da ke kasuwar Kurmi, kuma cikin asusun akwai kuɗinsa har naira 100,000. Bayan faruwar lamarin, mai gadin kasuwa ya kama su akan wata rumfa suna shaye-shayen kayan maye.
To an gaida Baka Noma. A nan kuma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar birni a nan Kano, Honorable Sagir Koki, ya shirya wani taro na musamman domin yi wa masu lalurar idanu aiki kyauta da kuma ba su gilashi. Wannan dai wani ɓangare ne na bunƙasa harkokin ci gaban al'umma da shi Honorable Sagir Koki ya ɗauki gabaran yi. Har ma a yayin wannan taro aka je Honorable Salim Hashim, shugaban ƙaramar hukumar birni, na yin godiya da wannan gagarumin aiki na ɗaruruwan mutane da shi Honorable ɗin ya jagoranta.
A su Allah ya ƙara ba su iko da tunani na kawo mana wannan ayyuka wanda mutane suke jin daɗi, ake masu kyauta ba tare da ko naira ɗaya ba. Wannan shine demokuraɗiyya, wannan shine dama abin da muka zaɓa, kuma dama shine abin da muke da yaƙinin za mu gani, kuma gashi alhamdulillah muna gani. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Mun gode, mun gode.
Shi ma dai Dr. Kamil shine likitan da ya jagoranci wannan aiki da aka yi wa al'umma kyauta a ƙaramar hukumar birni. Ya gargaɗi waɗanda aka yi wa aikin kan su yi abin da ya dace da kuma kaucewa abin da likitoci suka ce su kauce domin dai ganin aikin ya samu nasara.
Aiki idan aka yi maka ka bi doka shine abun da ya dace. Idan ka bi doka za ka samu abun da kake fata gare ka. Doka don Allah a bi doka. Ko mai girma dan majalisa da gwamnatin Kano muna yi musu godiya ƙwarai da gaske.
Shehu Wadasa Gagi shine shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin Kano. Shi ma dai ya yi godiya da sanya albarka kan wannan gagarumin aiki da shi Honorable Sagir ya yi.
Ina godiya ƙwarai, abin da yake yi abin a yaba masa, ko muna godiya da shugabancinsa. Allah ya taimaki jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna roƙon Allah ya taimaki mai girma gwamna. Dukkaninsu da mu, Allah ya kare gabanmu da bayanmu.
To wannan kenan. Ana kuma jami'ar Baze da ke can garin Abuja na gayyatar gafatanin al'umma zuwa gagarumin bikin taron yaye ɗaliban wannan jami'a. Har ma a yayin wannan gagarumin taro da wannan jami'a ta Baze ta shirya a can garin Abuja, za ta baiwa marigayi Wazirin Dutse Air Vice Marshal Muktar Muhammad digirin girmamawa a yayin dai wannan gagarumin taro. Da haka ne ma gidan Freedom Radio ke sanarwa da al'umma cewa za a kawo wannan shiri kai tsaye domin dai sauraron masu sauraro. Da fatan za a gagarumin taro lafiya, tare da yin addu'ar Allah Ubangiji ya ji kan marigayi Air Vice Marshal Muktar Muhammad da ma sauran al'umma musulmi baki ɗaya. To wannan kenan. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar Umar Sani da yake fama da lalura, inda mahukunta asibitin ƙashi na Dala suka rubuto masa kuɗi har naira 587,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarsa sakamakon karaya da yake fama da ita. A dai asibitin ƙashi na Dalan, filin Inda Ranka ya karɓi takardar Mutara Abdurrahman, inda yake roƙon ku ya bayan Allah da ku taimaka masa da kuɗi naira 391,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarsa. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar Harisu Abdulrashid da yake neman ku taimaka masa da kuɗi naira miliyan 1 da ɗoriya, shi ma dai da za a ci gaba da kulawa da shi a wannan asibiti. Da fatan bayan Allah za a taru a agaza.
Duka daga kuma a nan shirin na Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma, Zainab Aminu Bakori, Abraman Ado Baba da Abraman Hamisu na Madina suka sarrafa na'ura don sada da ku. Samira Sa'adu Zakirai ita ce jagorar shirin. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.